Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da za.
Haƙuri da ƙaddara kashi na shida. Ka ɗau matakin da ka ga ya yi maka. Inda na kama hanyata na bar wurin ba tare da na yi masa sallama ba. Shi ma bai dakatar da ni ba. Hakanan na koma gida raina a ɓace kan maganganun da muka tattauna. Inda ya daɗe yana min yawo a zuciya. Har dai bacci ya ɗauke ni. Da yake ban samu bacci da wuri ba, bayan mun yi sallar asuba ne. Na ƙara komawa na kwanta. Ina cikin bacci ne. Na ji Yaya Humaira ta shigo cikin tashin hankali ta tashe ni. Tun kafin in gama wartsakewa take shaida min accident ɗin da Yaya Yazid ya yi jiya da daddare. Cikin tsananin faɗuwar gaba na tashi na zauna. Ina tambayar ta inda yake. Ganin irin yadda na kiɗime ne, ya sa ta yi min bayanin da zai sassauta min halin da nake ciki. Ta ce, an ce da sauƙi amma yanzu haka yana asibiti. Tun kafin ta ƙare na tashi na ɗauki kayana na shiga shiri. Sai da muka fito ne har mun yi nisa take shaida min cewar Daddy fa ya ce kada mu je har sai sun dawo. Saboda haka ne take ganin ko da mun je ya zama dole ne mu yi a hankali kada su gan mu. Muna isa kuwa muka samu dukansu a hallare, Daddy da Uncle da kuma Momi Rabi da Momi Mariya. Yadda suke hirar ne ya ƙara kwantar mana da hankali. Duk da ba su da masaniyar muna jin su. Muryar Uncle muka fara ji yana masa faɗan yadda aka yi ya yi irin wannan gangancin. Ya ce, duk wanda ya ga yadda motar nan ta bugu ya san mai tuƙin nan baya cikin hayyacinsa. Ina hankalinka yake da har kai irin wannan gangancin? Ko kuwa ka mance da rai guda ɗaya ne? In ka rasa shi, ka rasa shi kenan. Sai dai kuma shi ma Daddy ya katse shi da cewa yanzu dai ba lokacin wannan maganar ba ne, domin abin zai yi masa yawa. Kada fa ka manta da tsautsayi mana, babu fa wanda ya fi ƙarfin hakan. Bayan sun tafi ne muka shiga wurinsa. Yadda muka gan shi, dukanmu ya sa mun samu sauƙin damuwar da muke ciki, domin raunin da ya ji a gefen goshi ne kawai aka rufe masa da bandeji. Duk da ba wata hira muke yi ba, amma mun ɗan ɗauki lokaci muna zaune a wurinsa. Kafin ita Yaya Humaira ta tambaye shi ko ya karya, domin tana ganin ya dace ta koma gida ta zo mana da abinci, domin dukkaninmu ba wanda ya karya. Kamar dama abin da yake jira kenan. Ya ce ya kasa cin abinci da aka yi masa saboda bai sha'awa. Da dai za ta iya zuwa gida ta yo masa faten dankali mai ɗan ruwa-ruwa, wataƙila yana jin ya iya ci. Ta yi murmushi kafin ta ce, me zai hana? Nan take ta miƙe kafin ta juyo inda nake ta ce, in jira ta ta je ta dawo. ‘Yar jayayyar da muka yi kan ta bar ni in je in yi abincin ko kuma mu tafi tare ne, ya sa bayan ta fita ya kalle ni inda muka haɗa ido ya ce, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa tun da na farfaɗo na ga har yanzu ina cikin duniyar rayayyu. Na yi baƙin ciki. Cikin sanyin jiki na tsaya kallonsa inda bakina ya ɗanyi nauyin tambayarsa abin da yake nufi da hakan. Shi ma ganin hakan ne ya sa shi ci gaba da cewa, saboda na tabbatar da rayuwata a gare ki matsala ce, domin babu yadda za a yi in iya kwantarolin ɗin zuciyata kan abin da tuni ta gama sallamawa gare shi. Sannan ta wani ɓangare, Kulsum, ba na ƙaunar ganin ki cikin matsala kamar dai yadda kike tunani. Waɗannan kalamai nasa sun fi wuta zafi a zuciyata, wanda hakan ya sa na zub da hawaye da ya ƙara ɗaga masa hankali sosai, inda ya shiga bani haƙuri ya ce, ban faɗa miki hakan don in ƙuntata miki ba, ko don in ganki a wannan halin da na ganki ba. Na faɗa miki hakan ne don ki fahimci kaɗan daga cikin kuskuren da ya biyo bayan wannan matakin da kika ɗauka a kaina. Domin babu wani mahalukin da zai cike min irin gurbin da kike shirin bari a zuciyata. Domin kuwa ina farin ciki ne kawai a yanzu in har kina cikin farin ciki. Haka kuma babu wani abin da ke iya faranta min da zarar na san kina cikin wani hali na damuwa. Hakan ya sa ni a 'yan kwanakin nan bana cikin nutsuwa irin ta mutane. A taƙaice dai in ce miki in har na ci gaba da irin wannan rayuwar komai yana iya faruwa. Buɗe ƙofar da muka jiyo ne ya katse mana waɗannan bayanan nasa, inda muka yi ido biyu da Yaya Humaira, wadda yanayinta ya tabbatar min da babu abin da bata ji ba. Saboda tsoro da kiɗimewa na rasa abin da zan yi. Sai dai na miƙe tsaye jikina na rawa kamar wata mara gaskiya. Ko da yake a wannan lokacin irin zargin da nake yi wa kaina kenan, wanda kuma yanayin halin da na ga ta shiga ya ƙara taimakawa wurin ƙara ruɗa ni, domin ita ma ta shiga wani hali mai kama da na ruɗu. Inda.
Da ta kalle mu cikin tashin hankali ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ina so ku taimake ni ku faɗa min abin da kunne na ya ji ba gaskiya ba ne. Sannan kuma ku yi min bayanin da zai tabbatar min da hakan. In kuma ba haka ba, to." Ta yi shiru saboda a wannan lokacin kukan da take yi ya ci ƙarfinta. Ya Yazid ne ya karɓa mata da cewa, "Ki yi haƙuri Humaira, da ƙoƙarin ɓoye miki gaskiyar abin da na yi, wanda ban yi hakan da niyyar cutarwa ba. Sai dan yanayin abin da ya zo min. Sannan kuma ina son tabbatar miki da abin da kika ji shi ne ainihin gaskiya da dukkaninmu babu wanda ya isa ya canza hakan, domin bakin alƙalami ya riga ya bushe." Yana maganarsa ne gabansa gaɗi, babu wani alamun wata nadama ko kuma fargabar abin da hakan zai haifar. Sai ma alamun gamsuwar da hakan ya yi masa. Ya samu wuri ya zauna kafin ya ci gaba da cewa, "In har za ki yi min adalci, na san za ki yi min uzurin karɓar uzurin da zan zo miki da shi. Na cewa na ɓoye hakan ne kawai a gare ki don wani fata na alkhairi da nake miki. Domin a wannan lokacin ba ni da masaniyar inda zuciyarki ta dosa. Har sai daga baya, sanda kuma a lokacin da na riga na yi nisa da ba na jin kira." Bai ko lura da halin da take ciki ba sakamakon jin waɗannan kalamai nasa. Ganin haka ya sa ni cikin sauri na ƙaraso inda take. Na tallafe ta. Kaina na ƙasa ina faɗin, "Yaya Humaira, Yaya Humaira, ki yafe min, ki yi haƙuri ki saurare ni. Wallahi ba abin da kike nufi ba ne." Maganar Yaya Yazid ce ta katse min wannan magiyar da nake yi cikin kiɗimewa. Shi ma cikin tashin hankali yake shaida min. Sumewa ta yi, inda nan da nan ya kira likita don su tallafa mana. Nan da nan dai suka shiga cikin ceton rayuwar nata. A wannan lokacin babu abin da nake yi sai kuka, duk da ganin ta farfaɗo. Ganin haka ya sa Yaya Yazid ƙoƙarin lallashi na. Cikin wannan halin da nake ciki na kalle shi na ce, "Wannan shine abin da nake gudar mana tun farko. Yanzu wata hanya ce zan fidda kaina kan dukkanin abin da zai biyo bayan wannan matsalar nan gaba?" Bai dai ce da ni komai ba, har sai da ya ga na gama ƙorafi na tukunna. Ya ɗan nisa kafin ya ci gaba da min nasa bayanin. Ya ce, "Kulsum, ina so ki riƙe maganar da zan faɗa miki yanzu, kuma ki yi ƙoƙarin aiki da shi a duk halin da kike ciki, a kuma duk inda kika samu kanki. A koyaushe ki kasance mai ƙoƙarin bayyanar da gaskiya duk ɗacinta. Kada tsoron wani ko kuma wani abu na daban ya sa ki riƙa jin tsoron bayyana ta. Tabbas yin hakan ba kuskure ba ne ko wani laifi ne mai girma ba, domin ba ki isa ki kautar da kanki akan abin da Ubangiji ya ɗora miki ba. Ina so ki san cewa ba wani tsumi ko dabara gare mu, sai fa wanda Allah ya hore mana. Saboda haka, ki nemi duk wata mafita wurinsa, da sannu zai zo miki da ita cikin sauƙi. Saboda haka, ni ban ga abin da zai sa ki ɗaga hankalinki kan abin da ke kanki kin san komai daren daɗewa sai ya bayyana ba. Saboda abin da ya daɗa tabbata cewa ƙoƙarin ɓoye gaskiyar da kike ƙoƙarin yi ba wani abu ba ne face yaudarar kai, wanda na yi ta ƙoƙarin bayyana miki inda wannan kuskuren zai kai mu ya baro." Ya yi shiru a lokacin da ya lura da nurse ɗin da ta fito daga ɗakin Yaya Humaira da take emergency ta nufo inda muke. Bayan ƙarasowarta ne take shaida ma Yaya Yazid ɗin cewa likitan da ke kula da Yaya Humaira na son ganinsa. Bai ce komai ba ya bi ta a baya har zuwa ɗakin da Yaya Humaira take, inda dakta ɗin ke shaida masa abin da suke ciki. Da ɓacin rai ya ce, "Na kira ka ne don ko wataƙila kai za ta saurare ka, don ita yanzu ta tsaya kai da fata kan a barta ta tafi gida ne kawai." Yaya Yazid ya shiru, can ya yi masa bayanin haɗarin da ke tattare da hakan. Don a cewarsa kamata ya yi ya mata wasu ‘yan gwaje-gwaje don ya ƙara tabbatar da lafiyar nata. Amma ga shi ita ba ta da niyyar amincewa. Shi ma dai ganin ya yi daidai bakin ƙoƙarinsa ne, amma gaba ɗaya ta ƙi. Ta ƙi sauraronsa ya sa ya ba dakta shawara da a ƙyale ta. Cikin sauri na hango ta ta fito daga ɗakin kamar dai wacce ba ta gani ko gabanta, saboda tsananin ɓacin rai da ke tattare da ita. Kiranta nake yi amma ba ta yi ko tunanin amsa min kiran da nake mata ba, ballantana ta juyo inda nake. Duk da kuwa binta na yi a baya. Ina ta faman magiya kan ta saurare ni. Tuni dai ta faɗa motarta cikin wani irin matsanancin hali da take ciki, wanda hakan ya ƙara tsorata ni, inda ni ma ba shiri na tari direba. Na bi bayanta har sai da na hango shigarta gida tukunna. Na ɗan ji dama-dama. Shiga na gida na lura da su Daddy da ke zaune a farfajiyar gidan. Shi da Momi ba su ma san abin da yake faruwa ba.
Don har tambaya na suke yi inda aka yi dawowar mu ta sha bamban. Amsa musu na yi da babu komai a gaggauce kafin in nufi ciki inda Yaya Humaira take. Na same ta zaune kan ɗan kujerar da ke ɗakinta, ta haɗa kai da gwiwa. Yanayin kallonta gare ni a wannan lokacin ya yi matuƙar razana ni, wanda hakan ya sa na ji na kasa cewa komai sai rawar da jikina ya ɗauka. Sai ita ce ke tambaya ta cikin tsawa, "Me kike son faɗa min kuma bayan abin da kunnena da idanuwana suka jiye min?" A marairaice na ƙarasa kusa da ita na ce, "Yaya Humaira, ki yi haƙuri, ki daure ki saurare ni. Wallahi duk abin da kike zato ba haka ba ne." Tana huci ta zuba min harara kafin ta kau da kai inda nake ta ce, "Kulsum, ina baki shawarar da ki gaggauta barin ɗakin nan. Domin ni yanzu ganin bakin kumurci kusa da ni ya fi mun sauƙi da in ganki kusa da ni. In kuma kin ƙi, to duk abin da ya biyo bayan wannan gargaɗin da nake miki, baki da kaico." Wannan kalamai nata ya ƙara haddasa min wani tsantsan tashin hankali, inda na kalle ta na ce, "In dai har ba za ki saurare ni ba, to ni kuwa na shirya ma dukkanin wani hukuncin da kika ga ya dace da ni. Saboda haka duk hukuncin da kika ga ya yi miki daidai a kaina, a shirye nake da in ɗauka komai tsaurinsa." A daidai wannan lokacin har ta ƙaraso inda nake, inda ta fuski hannuna har zuwa bakin ƙofar ɗakin. Ta sa iya ƙarfinta ta ingiza ni, inda na yi wani irin mummunan faɗuwa da ya sa har na samu targaɗe. Baya ga 'yan kayan tukwanen fulawar da na bige, wanda ƙarar fashewarsu ya sa lantana fitowa cikin tsoro. Ita ma ganin halin da muke ciki ya yi matuƙar bata mamaki, da har ta ga abin da bata taɓa gani ba, amma ganin halin da nake ciki a baya ga ciwon da na ji na kuma kasa tashi ne ya sa ta hanzarta sanar da su Daɗi halin da muke ciki, inda su ma suka ɗungumo cikin sauri cike da mamaki. Halin da Daɗi ya gani ciki ya yi matuƙar ɓata masa rai, inda ya kama Yaya Humaira da faɗa. Tun kafin ya tambayi abin da ya faru, har sai da Momi ta tunashe shi, ta ce, "Ka yi haƙuri ka ji abin da ya haɗa su. Na tabbatar da cewa ruwa baya tsami banza, don ba ma kai ba, ko ni da muke tare da su a koyaushe ban taɓa ganin irin wannan rigimar ta shiga tsakaninsu ba." Ya yi amfani da shawararta ya fara binciken abin da ya haɗa mu. Ta kan Yaya Humaira ya fara, wanda a nan ne ma na ji dalilin dawowarta asibiti. Da ta riske mu muna wannan maganar da Yaya Yazid. Ta ce, "Har na kama hanya ne, sai na tuna ban tambaye shi abin da yake so na saka masa cikin abincin ba. Shin kifi ne ko kuwa nama, ko haka nan yake so?" Ta ce har wayata sai da ta buga, ganin ban ɗauka ba ne ya sa ta yanke shawarar ta dawo ta zo ta tambaye shi da kanta, tunda ba wani nisa ta yi ba. Wanda zuwan nata ne tun kafin ta shigo ta gama sauraron abin da muke faɗa ta wundan ɗakin da Yaya Yazid ɗin yake kwance, wanda yake a buɗe, amma da yake hankalinmu baya tare da mu, ba mu lura da ita ba. Ta ce, ani irin wannan cin amanar da ya fito ta hanyar da ko mafarki aka ce mata hakan zai faru ba za ta taɓa yadda ba ne, ya sa ta jin wani yanayin ɓacin ran da a rayuwarta ba ta taɓa fuskantar irinsa ba. Inda ta yi shiru sakamakon hawayen da ke zuba mata. Ta tsaya share hawayen, su ma dai su Daɗi dukkansu jikinsu ya yi sanyi da suka ji bayanin nata, inda bayan ya ɗan nisa ne ya kalle ni ya ce, "Kulsum, menene gaskiyar wannan lamarin?" Amma saboda tsananin ƙuncin da nake ciki na ganin yadda Yaya Humaira ta juya min baya cikin ƙanƙanin lokaci da kuma irin mummunan zatonta a gare ni, amma kalaman da ta riƙa amfani da su wanda ya tabbatar da irin fushin da take yi da ni. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma ga Momi wadda dama kamar abin da take jira kenan, don har ta fara ƙorafinta na cewa dama ta san za a rina. Sai dai Daɗi ya yi saurin dakatar da ita, sannan babban abin da ya fi ɗaga min hankali, irin hawayen da Yaya Humaira take zubarwa saboda ni, ya taimakawa da jefa zuciyata cikin ruɗani da na rasa ta inda zan fara ba su labarin abin da ya faru. Sai dai babbar sa'ar da na yi zuwan Yaya Yazid a daidai wannan lokacin, wanda inda ya zauna ya yi musu bayanin yadda lamarin namu yake. Cikin nutsuwa sai ka ce karantawa yake yi, dan bai yarda ya tsallake komai daga cikin abin da muke ciki ba. Ya ce ya yi matuƙar bakin ƙoƙarinsa ne na ɓoye halin da yake ciki sakamakon gargaɗin da mahaifin nasa ya yi masa, wanda kuma ya ce ya gaza jure duk wani halin da yake ciki sakamakon tsananin raunin da ke gare shi. Ya ce babu irin magiyar da Kulsum ba ta yi min ba kan bar maganar mu, kamar yadda ni ma babu irin ƙoƙarin da ban yi ba wurin tursasa zuciyata ta amince ma ƙudurina, to amma hakan ya faskara. Bayan ya gama labarin wannan lamarin, bayan wani lokaci sannan Daɗi ya nisa ya ce, Kamar da yadda kuka daɗe da sani cewa Allah shi ke tsara mana rayuwarmu yadda yake so, ba inda muke so ba. Sannan ita kanta rayuwar nan cike take tarin jarabawa ta hanyoyi da dama, wanda dukkan wani mutum na ƙwarai fatansa shine ya ga yayi nasarar cin dukkanin jarabawar da Allah ya yi masa. Domin tuni dai mun riga mun san cewa babban riba shine na mu gama da fitintunun duniyan nan lafiya, wanda hakan ne zai sa mu yi nasarar samun kyakkyawan rabo a gidanmu na gaskiya, wanda hakan ba zai samu ba sai mun kasance masu haƙuri da ƙaddara mai kyau ko kuwa akasin hakan. In kuwa mun yi imani da hakan, za mu kasance cikin nutsuwa a duk halin da muka samu kanmu. Don tuni mun san babu wani abin da zai same mu face abin da Allah ya ƙaddara mana. Sannan daga ƙarshe ina muku gargaɗi da a koyaushe ku zama masu wa junanku zaton alkhairi. Yin hakan zai sa ku gagari duk wani shaiɗanin mutum da ma aljani. Ina kuma son tun yanzun nan kowannenku ya yi ƙoƙarin yafe wa ɗan uwansa. Ku koma zamanku kamar yadda kuka taso, kar ku ƙara bari wani ya ji tsakaninku, ko da kowane irin ɓacin rai ne zai gifta a tsakaninku. Sannan ya kalli Yaya Yazid ya ce, za ka ɗan tsaya saboda wata magana da za mu yi. Ya sallame mu gaba ɗaya. Bayan tafiyarmu ne ya shiga bincikar Yaya Yazid kan maganan auren namu gaba ɗaya. Ya ce yana fatan dai babu wanda zai zama masa kamar dai an masa dole ne. Musamman ma inda ya fahimci tsakanin shi da ni. Ya ce, ka san haɗa mata biyu yana buƙatar adalci, wanda in har an san babu adalci to barinsa ya fi alkhairi duniya da lahira. Saboda haka ne ake son ka ƙara nutsuwa da kyau ka yi tunanin wannan lamarin. Kada tsoro ko kunyar wani abu ya sa ka aikata abin da za ka yi da na sani. Domin ba ma mata biyu ba ko guda ɗaya ce, haramun ne ka aure ta matuƙar ka san ba za ka iya tsaida adalci a kanta ba. Shi ma dai Yaya Yazid wanda sabon da suka yi da Dadi ya sa babu wani kunya irin ta surukai a tsakaninsu. Don irin shaƙuwar da suka yi da Dadi tun dama can ba su yi irinta da mahaifin nasa ba. Cewa ya yi, maganar gaskiya dai ita ce babu wani ɗan da ya san mutuncin kansa da har zai juya ma iyayensa baya kan duk wani abu da suka buƙace shi da ya yi. Matuƙar hakan bai saɓa ma umarnin Ubangiji ba. Wannan dalilin ya sa ni yin na'am da zaɓin ku gare mu. Sannan ba ni da wani uzurin da zan kawo maka. Wannan zaɓin da kuka yi ya dace da mu, domin dama can Humaira 'yar uwata ce, kuma akwai ƙauna da fahimtar juna a tsakaninmu. Sai dai kuma ta ɗaya ɓangaren Allah ya sa min ƙaunar Kulsum ita ma, wadda nake jin shaƙuwata da ita da ƙaunar da nake mata. Ita ma ba zan iya barin ta kubuce min ba. Tun lokacin da aka yi magana ta da na Humaira, na zurfafa cikin tunanin yadda zan samo ma kaina maslahar hakan. Abin da ya sa ba ni da wata hanya da ta wuce na wannan ƙudurin nawa da na shaida maka. Haka kuma tun wannan lokacin na ji zuciyata ta gama nutsuwa da wannan shawarar da na yanke. Tun da dai na san addinina ya bani damar hakan. Sannan in ma akwai inda za a samu matsala, na san bai wuce na yanayin al'adarmu ba, wanda ban ɗauki hakan a bakin komai ba domin niyyata alkhairi ne. Bayan ya gama sauraron sa ne ya ce, to ina maka fatan alkhairi, sannan kuma zan yi bakin ƙoƙarina wurin ganin ka cimma cikar burin naka. Sai dai kuma ya zama dole ka ƙara yin haƙuri domin ka san halin mata sai haƙuri. Kada ka bari wani abu ya gifta da har zai sa ka canza dukkanin wata kyakkyawan niyyarka na alkhairi da ka yi. Sannan daga ƙarshe ina son ka ƙara jajircewa wurin roƙon Allah da ya kauda muku sharrin shaiɗanun mutane da ma aljanu. Saura kuma in mun tattauna da mahaifinka na ƙara neman ka. Kamar dai yadda ya ce min wannan ranar kwana yayi yana wa Ubangijinsa godiya kan amsa roƙonsa da ya yi, amma tsakanina da Yaya Humaira kuwa babu sauran wani abu na mutunci da ya rage. Sai na tashin hankali, musamman ma da Momi ta shiga da ita ɗaki, ta shiga karanta mata abin da ta ce ta karanta game da ni tun farko, wanda hakan ne ya sa ta ji gaba ɗaya ta daina ƙaunata. A lokacin da Dadi ya je ma Unkul da maganar, sun hau sama sun faɗo kan cewa ba da shi za a yi wannan rashin hankali ba. Wanda ganin hakan ya sa Dadi tambayarsa abin rashin hankalin a nan. Ya ce, kar fa ku mance da cewa ɗan nan namu mu muka haife shi, muka ba shi tarbiyyar da ta dace da musulunci, sannan mun sanar da shi ilimin da zai iya rabe haramun da kuma halal. To wane uzuri kake da shi da har za ka nuna masa cewar akwai kuskure cikin wannan tunanin nasa?
Tunda dai ka san ba za ka ce masa akwai haramci a cikin wannan niyya tasa ba. Don haka ne nake ganin abin da ya fi dacewa a wannan lamarin shine mu taya shi addu'a. Domin ba mu san abin da Ubangiji ke nufi da hakan ba. Tunda ka ga ka ja abin nan ya ci tura, har ta kai ga zai ɗauki mota ya nemi hallaka kansa saboda rashin nutsuwar da ya samu kansa a ciki na rashin goyon bayanka. Lallai hakan ba ƙaramin matsala ba ne. Don haka ne nake baka shawarar da kada fa garin jayayya ka je ka ja da ikon Allah ba tare da ka sani ba, wanda kuma yin hakan ba zai zama ƙaramin ɓata ba. Duk wannan bayanan na Daddy bai sa Uncle ya janye ba, sai ma cewa ya yi zai iya amincewa ne inda ta kasance wata ce can daban, amma ba ni ba, don yin hakan ko kaɗan ba a nemi zaman lafiya ba. Ya ci gaba da cewa ina kuma ganin yanayin ƙuruciyarsa ne ta faɗa masa irin wannan rashin hankalin. Ai mu bai kamata mu biye masa ba. Shi ma dai Daddy cewa ya yi, ni har yanzu ban samu wata gamsasshiyar hujja ba wacce har za ta gamsar da ni, wacce har za ta matsar da waɗanda na kawo maka daga muhallinsu ba. Saboda haka ni ma ta ɓangare na na amince da ƙudurin na Yazid, na kuma yi masa alƙawarin aura masa su dukansu biyun. Matuƙar dukkaninsu suna son junansu, domin dai dukkaninsu mutane ne kamar mu, suna da damar zaɓar abin da ya fi musu daidai a rayuwarsu. Matuƙar ba su kauce wa hanya ba. Ni kuma ba zan juya musu baya ba saboda kawai wani abu na son zuciya ba. Daga ƙarshe dai dole Uncle ya haƙura ya ce tunda kun dage sai in ce Allah ya ba da sa'a. Inda shi kuma Daddy murmushi ya yi kafin ya maida masa da cewa Allah ya sa ba irin sa'ar da kake nufi ba ne. Haka dai suka mayar da abin ya zama raha. Daga ƙarshe amma duk da haka bayan tafiyar Daddy sai da ya kira Yaya Yazid ya shiga masa faɗan dalilin da ya sa shi bai isa ya faɗa masa magana ya yi aiki da ita ba. Shi ma gudun kar abin ya fi haka zafi ya sa har ya gama faɗan shi bai ce komai ba. Bayan ya gama faɗan ne ya ba shi haƙuri ya ce, dama tun farko na yi maka alƙawari ne kan zan yi iya bakin ƙoƙarina kan ganin ban saɓa waɗannan hukuncin naka ba, wanda kuma har yanzu ina nan kan bakana. Sai dai kuma abin da ya faru jiya shi ma ban yi shi da gangan ba. Illa dai in ce kuskure ne, amma na yi maka alƙawarin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ya ɗan gyaɗa kai ya ce, wannan shi ne abin da ake ma ihu bayan hari. Ai maganar ba za ka kuma ba, ba ta taso ba. Saboda ma abin da nake gudu shine kada Malam Yahaya ya ji maganar. To ya riga ya ji, ya kuma tsaya kai da fata kan sai an maka abin da kake so. Wanda dole ya sa na amince da hakan. Sai dai kuma ina son in maka gargaɗi na ƙarshe, wanda muddin ka saɓa shi ko bayan raina ne ba zan yafe maka ba. Wannan gargaɗin kuwa shine riƙe Humaira amana cikin wuya ko daɗi, kada ka kuskura ka bari wani abu ya sa ka wulaƙanta ta, bare har ya kai ka ga rabuwa da ita. Ni kuwa abin da ya ishe ni sakamakon tsananin gaban da Yaya Humaira ta ɗauka da ni, wanda ko wuri na zo in tana wurin sai ta hanzarta barin wurin. Ganin hakan ya sa na yi takakkiya zuwa ɗakinta don in roƙe ta gafarar laifin da na yi mata. Ganin ta ƙi sauraro na ne ya sa na ƙara marairaice mata, inda na shiga roƙonta akan ta sanar da ni laifin nawa. Na ce, tun da dai tun ranar da na san cewa akwai maganar aurenku, na fara ɗaukar matakin haƙura da Yaya Yazid ɗin. Sannan tun farko inda ina da masaniyar tsakaninku babu abin da zai sa in amince masa. Sai wannan lokacin ta juyo ta kalle ni ta ce, amma wane dalili ne ya hana ki sanar da ni gaskiyar lamarin a lokacin da nake shaida miki abin da ke faruwa tsakanina da Yaya Yazid ɗin? Wanda a maimakon hakan sai kika mayar da ni sakarya. Ina shaida miki sirrina ke kuma kina ƙoƙarin amfani da shi wurin gina kanki saboda tsabar cin amana da butulci irin naki. Sannan yanzu, Kulsum, har kina tunanin in ƙara amincewa da wani abin da za ki faɗa mun? Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ne ya katse ta daga irin waɗannan miyagun maganganun da take faɗa min. Ganin mu tare ya sa shi yin wata ɗan murmushi na farin ciki kafin ya ce, ko kufa yanzu saboda Allah haka bai fi muku ba? Duk da wannan maganar nasa yana yin su ne cikin raha, dukkaninmu babu wanda ya samu damar yin ko murmushi sakamakon damuwa da ke danƙare a zuciyoyinmu. Shi ma ganin hakan ya sa ya ɗan ja kujerar da ke gefen madubinta ya zauna. Bayan ya kalle mu ya shiga mana bayani da dama can shi ya kawo shi. Ya ce, dama ina buƙatar ganin ku baki ɗaya saboda mu tattauna kan sabon lamarin da ya kunno kai.
Ina so ku yi ƙoƙarin ɗaukar wannan lamarin da sauƙi, saboda in ya tashi zuwa muku inda kuka ɗauke shi haka zai zo muku. Ku sani cewa Allah da ya halitta muku kishi bai halitta hakan don baya son ku ba. Hasali ma ƙaunarsa gare ku da son saduwa da rahamarsa ne ya sa shi ya yi hakan a gare ku, domin in kun yi la'akari da lamarin kishi irin wanda addininmu ya koya mana, za ku ga ba komai ba ne cikinsa illa gasa ne na aikata alkhairi ga wanda shugaban tsira yake cewa aljannarku tana ƙarƙashin digadigan mazajenku. Sai kuma shaiɗan wanda yake maƙiyinmu ne, yana matuƙar baƙin ciki da dukkan wata hanya da zai samu kuɓuta ranar gobe ƙiyama, saboda dama can ya yi alƙawarin hallakar da mu. Ya shigo cikin wannan lamarin ya yi dumu-dumu, inda ya yi nasarar hallaka mata masu yawa, ko kuma in ce yake ma kan hallaka mata ta wannan hanyar. Face ba waɗanda Allah ya tsare, waɗanda suke kaɗan ne ainun. Duk da na san son da nake muku bai kama ƙafar wanda Ubangijinku yake muku ba. Ni ma ƙaunar naku ya sa ni muku sha'awar samun wannan babban rabo, wanda hakan ya sa na amincewa da buƙatar Yazid da ya zo da shi. Na amince masa da ya aure ku tare, tunda ya tabbatar min da yana ƙaunar ku, kuma da zai yi daidai iyawarsa wurin ganin ya yi muku adalci a tsakaninku. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma na yi imani da dukkaninku kuna ƙaunarsa. Don haka ina ganin yanzu lokaci ya yi da za ku nuna ma duniya irin kyakkyawar tarbiyyar da kuka samu wurin ba mara kunya. Sannan kuma ku yi ƙoƙarin kunyata shaiɗan da maƙarrabansa ta hanyar haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora muku, wanda yin hakan shi zai kai ku ga rabauta gidan duniya da lahira. Bayan ya gama mana waɗannan nasihohi ne ya yi sallama da mu ya tafi, ya bar mu. Na yi tunanin nasihohin da ya yi mana ya sassauto da zuciyar Yaya Humaira. Ganin yadda ta ɗauki tsawon lokaci ba ta ce da ni komai ba. Amma daga ƙarshe na fahimci kamar dai an ƙara mata wani tashin hankalin ne. Inda ta kalle ni da guntun hawayenta ta ce, "Hankalinki ya kwanta? Saboda haka ina son na baki shawarar da in har kina son kanki da mutunci, daga yau kada ki ƙara zuwa inda nake. Daga yau kada ki ƙara zuwa min da wasu gutsuri-tsoman maganganunki. In kin tashi munafuncinki, sai ki nemi wani wuri kuma daban amma ba nan ba." Na kalle ta idanuwana cike da hawaye na ce, "Yaya Humaira, ta wace hanya ce kike son in shaida miki halin da nake ciki? Yaya zan yi in fahimtar da ke cewar duk wannan abin da kike zargi ba haka ba ne?" Ban ankara ba sai dai mari da na ji ta zuba min. Cikin ɗaga murya ta ce, "In kina son kanki da mutunci, daga yau ko hanyar da kika gani na bi, kada ki biyo ta. Sannan kada in ƙara jin kin kira ni da yaya, don na yi nadamar sanin ki ma da na yi a rayuwata." Inda ta fice cikin sauri ta bar ni nan riƙe da ƙunci. Ina ta faman kuka ganin ban da abin yi ne ya sa na koma ɗakina cike da ɓacin rai, inda na rasa inda zan sa kaina saboda tsananin tashin hankali. Ina cikin wannan halin ne na ji muryar Momi. Ita ma yanayin maganar take yi cikin ɓacin rai ya sa ni tunanin gidan babu lafiya. Na yo waje da sauri na, amma jin irin maganganun da take yi ya sa ni fahimtar inda ta dosa. Inda na ji tana faɗin cewa ita fa wannan karan an taɓa haƙurinta kuma rashin ‘yancin da aka nuna mata a gidan nan ya isa haka. Saboda haka ya zama wajibi Dadi ya janye wannan maganar. In kuma ba haka ba, babu sauran zaman lafiya a gidan nan. Shi kuwa Dadi cike da nutsuwa yake magana, sai ka ce ma ba da shi take yi ba. Ya ce ita fa ƙaddara haƙuri da ita dole ne, ko ka yi haƙuri da ita da girma da arziki, ko kuma ka yi haƙuri babu girma babu mutunci. Da haka ne nake baki shawarar da ki yi ƙoƙarin kama girmanki a cikin wannan lamarin, tun da sauran mutuncinki. In kuma kin ƙi, to fa lallai za ki wayi gari kina mai nadama a cikin wannan lamarin. Ya kamata ki yi tunani mai kyau game da irin waɗannan ɗabi'un da kika ɗauka da rana tsaka. Don kada ki zamo irin mutanen nan da suka zo cikin hadisin Manzon Rahama da yake cewa mutum ya kasance yana aiki irin na 'yan aljanna har sai ta kasance tsakanin shi da aljannar bai fi taku guda ba, sai ya wayi gari ya canza masa littafin, daga nan kuma ya rikiɗe ya koma aikata aiki irin na 'yan wuta. Ina baki shawara da in kin manta ne ki koma cikin Arba'una Hadis, ki duba hadisi na biyu, ki zauna a tsanake ki karanta shi, ki yi nazari sosai, za ki fahimci inda son zuciya ke neman kai ki ya baro.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.